Ina yabo a gare ka ya Allah, sarki ya tabbata a gare ka, ban isa in yabe ka kamar da kai ba kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allah ta'ala a yanzu mu tattauna game da ƙwace birnin Fashir wanda 'yan tawayen Sudan RSF suka yi daga hannun gwamnatin Sudan, wato daga hannun sojojin Sudan SAF, bayan gumurzu na kimanin kwanaki 2 tsakanin ɓangarorin guda biyu.
Rahoto na kusan ƙarshe da muka yi game da yaƙin Sudan a watannin da suka gabata shine ƙwace birnin Khartoum, mafi girman birni na Sudan, daga hannun 'yan tawaye wanda gwamnatin ƙasar ta yi ta dawo da ikonta a cikin birnin, wanda hakan ya faranta ran mahukunta ƙasar da sojojinta da ma da yawa daga cikin fararen hula waɗanda suke ganin ƙwace birnin Khartoum daga hannun 'yan tawayen RSF, wato Rapid Support Forces, suna ganin hakan ya kawo ƙarshen wannan yaƙi, musamman bayan da aka nuna wasu bidiyoyi yadda sojojin Sudan suka riƙa ragargaza 'yan tawaye, 'yan tawayen na guduwa suna ficewa daga cikin birane. To sai dai kuma yaƙin ya ci gaba, an ci gaba da musayar wuta a tsawon watanni har zuwa yanzu. Kwanaki kusan 3 da suka gabata an yi wani mummunan gumurzu tsakanin sojojin Sudan SAF da RSF 'yan tawaye, gumurzun da ya bayi ga asarar rayuka tare da raunata mutane masu yawan gaske. Wannan gumurzu ya faru ne a arewacin Darfur, inda nan ne yankin da su 'yan tawaye suka fi addaba, saboda shi ne yankin da ita kanta gwamnati ta fi baiwa muhimmanci, saboda yankin Darfur yana daga cikin mafi girman yankunan da wato suke da tasiri a arewacin Sudan. To babban birnin yankin Darfur shine Fashir, wanda yake arewaci na Darfur ɗin. To 'yan tawaye sun yi wa wannan birnin ƙawanya kusan tun shekara ta 2024 har zuwa kusan shekara ɗaya kenan, ma'ana dai sun kwashe watanni masu yawan gaske suna tsare da shi wannan, ko in ce an doshi shekara 2 tun farkon fara yaƙin dai suke ta mamayar wannan yanki. To amma a ƙarshe sun wa birnin na Fashir ƙawanya, wanda hakan ya bayi ga sojoji suna ta ƙoƙarin su kore su daga wannan birni, amma kuma ba su yi nasara ba, ƙarshe sai da suka ƙwace birnin. Ya al'amuran suka kasance? Kamar da rahotanni suka nuna, 'yan tawayen sun nufaci wato arewacin Darfur, inda arewacin Darfur ɗin akwai manya-manyan ƙananan hukumomi wanda sun haɗa da Kurdufan da wato birnin Fashir. Waɗannan birane su 'yan tawaye suka saita, sai dai sun fara kai tsaye da birnin Fashir, wanda shi wannan birni na Fashir kamar da muka faɗa shine babban birnin yankin Darfur. To sun zo sun yi wa wannan birni ƙawanya, ƙawanyar da suka hana shigar da abinci, suka hana shigar da ruwa, suka hana shigar da duk wani abu da ka sani na tallafi, magunguna, sun cutar da mutane, sun yi abubuwa, sun yi amfani da jirage marasa matuƙa da makamai masu cin matsakaiciyar tazara wajen kai hari a gaje da tazara wajen kai hari a cikin wato sassa daban-daban na birnin Fashir. Daidai da yadda rahotanni suke fitowa daga hukumomi, RSF sun tozarta, sun ci zarafi, sun halaka mutane da yawa. An ce ba su yi nasarar ƙwace birnin ba sai da suka kashe fararen hula tsakanin mata da yara da tsofaffi da sauran magidanta da sauran mutane na Sudan sama da mutum 2,000. Sai da RSF ɗin sun musanta wannan hari. To amma kuma bidiyoyin da suka fito da hotunan da aka nuna, wanda inda na so da na karfafe ku da bidiyoyi da hotuna waɗanda suke nuna irin kisan kiyashi da zalunci da ta'annuti da ta'addanci wanda 'yan tawayen RSF suka yi akan farin hula a cikin birnin Fashir. To abubuwa sun tsananta, kwanaki 2 ana tafka gumurzu tsakaninsu da sojoji, inda aka samu mutuwar sojojin Sudan da yawa da mutuwar 'yan tawaye da yawa a gurin. To sai dai duba da kasancewar sojojin Sudan suna kare kansu ne, a ɗabi'a wanda yake kare kai alama ce ta cewa an cin masa, wanda zai iya kare kai ya kai hari shine yake yin galaba. Ta yadda kasance an cin musu ne, an zo birnin Fashir an musu ƙawanya, inda a nan ne wato babbar cibiyar soji wanda ake kiransu da suna wato 6th Infantry Division, wato 6th Division, wato division na shida ne na sojojin Sudan wanda aka sauke a cikin wannan birni, wanda suke a headquarters tsaro ta soji da ke cikin birnin Fashir. Sun shammace su, sun wa birnin ƙawanya. To matsin lamba na wannan 'yan tawaye ya bayi ga sojojin Sudan wasu suka tsere yayin da suka janye da umarnin gwamnati daga cikin birnin, sai kuma wani adadi mai yawa na sojojin da ba su samu fita ba, inda Lokaci guda bayan fatattakar sojojin Sudan, 'yan tawaye suka kutsa cikin birnin, suka mamaye inda suka mamaye. Wannan kuma ya biyo bayan wato sun yi galaba ne akan sojojin Sudan, inda sojojin Sudan din suka cewa dole janyewar tafi musu, yayin da suka fahimci 'yan tawaye sun fara kai hari kan gidajen fararen hula. Kamar da suka faɗa, sun ga harin ya ritsa da wato wani salo suka ɗauka na zaɓar gida ɗaya su lalata, sai su tafi kan gida na biyu. To hakan ta sa dandanan gwamnati ta ainihin sanar da su janye. Haka rahotannin su suka nuna, suka gaggauta janyewa, su kuma suka kutsa cikin birnin. Sai dai sojojin da ba su samu fita ba suna da yawan gaske, waɗanda 'yan tawayen su ke tsare da su, inda suka ce sun ƙwace iko da su wannan runduna ta wato Sixth Division. Sun ƙwace wannan runduna, sun koma ƙarƙashin ikon su, inda za su mayar da su waɗannan sojoji su zama kamar garkuwa, waɗanda sai an yi musayar fursunoni. Ta haka ne za su iya wato fansar nasu da ke hannun gwamnati da kuma neman wasu buƙatu da za su iya nema a biya musu. Wannan shine abin da ya faru. Ƙanƙanin lokaci su wato suka fito suka tabbatar su 'yan tawaye cewa sun ƙwace iko da wannan birni, musamman bayan da wato shi kansa shugaban Sudan ya fito ya tabbatar da cewa sun janye daga wannan birni, amma ba wai sun janye ne don tsoro ko don an karya su ba, sai don ƙoƙarin wato shirin kuɓutar da fararen hula da masu rauni da gudun kada a rusa birnin. Kuma 'yan tawaye a cewarsa sai sun za su yabawa a yazakinta, za su ɗanɗana kuɗa su, ba su san shirin da gwamnati take musu ba. Haka ya faɗa, kuma haka duniya ta kalli maganarsa a matsayin zance kawai. Ana kallon hakan a matsayin borin kunya saboda ƙarfin da 'yan tawaye suka yi wajen karya gwamnati. To 'yan uwa masu kallo, Allah muku rahama. Duniya tana kallon wannan nasara da 'yan tawaye suka samu na ƙwace birnin Fashir da ke kudancin Darfur wani sauyi ne a yankin Darfur, wanda ƙwace birnin na nufin 'yan tawaye sun ƙara ƙarfafa ikon su a yankin Darfur, kuma lissafi ya nuna cewa suna nema su ƙwace yankin gaba ɗaya, musamman gabanin haka sun ƙwace wasu yankuna. Banda nan, bayan nan sun ci gaba da mamaya, misali yankin Kordofan. Yankin Kordofan sun ƙwace birnin Bara. Haka zalika akwai wasu birane da duka waɗannan birane da suna ƙarƙashin gwamnati, suna ta ƙoƙarin sai sun ƙwace su, irin su Ubayyat, irin su Azaiba da Ummu Dami Hajj Ahmad. Duka waɗannan yankuna ne waɗanda 'yan tawayen suka auna, wanda ƙarshen al'amari idan suka ƙwace ko ina a yankin, kamar sun ƙwace iko ne da yankin Darfur, domin waɗannan manyan ƙananan hukumomi, yankin Fashir da Kordofan, su ne mafi girma, da karɓe suna nufin ƙwace yankin Darfur gaba ɗaya. Gwamnati ta ɗau zafi, ta yi iya bakin ƙoƙarinta wajen ta hana 'yan tawaye ƙwace waɗannan yankuna, saboda ƙwace yankunan, kamar da kuke gani, su ma 'yan tawaye sun dage sai sun ƙwace wannan yankin sama da ko'ina bayan birnin Khartoum. Sun mai da hankali sosai da sosai saboda waɗannan yankunan su suka fi maƙwabtaka daga cikin waɗannan birane, suka fi kusa da wato arewaci na Sudan. Wata mashiga ce ta wayewa da tattalin arziki da ma'adanai da dukkan wasu abubuwa da ka sani na hada-hadar yau da kullum. To hakan ce ta sa suke ganin ƙwacewar waɗannan yankuna kamar karya gwamnatin Sudan ne da lalata shirye-shiryenta na ci gaba da wanzar da ikonta. Allah ya muku rahama. Manazarta da yana kallon wannan a matsayin wata shimfiɗa ce ta kecewar Sudan, arewacin Sudan gida biyu, ɓangaren gwamnati da ɓangaren 'yan tawaye, domin yanzu dai birnin Fashir suke da iko da shi, suke zai ba da umarni da hani a cikin birnin. Baya ga haka, ya kyautu a ce mu sake waiwaye game da ƙasashen da ke da hannu a cikin wannan fitina. Abu ne sananne, duk fitintunin yaƙi da suke faruwa a duniya ba wanda ake zargi na kai tsaye irin ƙasashen Turawan yamma. Misali, Faransa tana cikin ƙasashen da ake zargi kai tsaye daga cikin ƙasashen Turai, saboda Faransa a Afirka kowa riga san tasirinta. Idan muka duba ikonta a yankin Sahel, tana ƙoƙarin baza ikonta da faɗaɗa shi, tana ƙoƙarin kuma haddasa matsala ga dukkan wani yanki wanda zai iya bata matsala a ikon kan ikonta na yankin Sahel. Sudan, musamman arewaci inda yake da tasirin musulmai, shine yake da kyakkyawar alaƙa da ƙasashe irin su Najeriya, Nijar, Mali, Burkina Faso, Chadi, wanda dukansu ƙasashen musulunci ne, kuma wayewar addinin musulunci takan shiga waɗannan ƙasashe galibi daga ƙasashen Larabawa, daga Sudan ta bazu a can. To Faransa tana jin tsoron ƙwacewar ikonta, an zarge ta da faɗaɗa makirci a cikin Sudan na haddasa fitina, wanda fitinar da Sudan ita take Faransa take haddasawa tana yi ne don tsare ikonta a yankin Sahel, don gudun kada tasirin Sudan da ci gaban arewacin Sudan, wanda rinjaye ne a yanki ne nake da wayewa ta addini da tsare-tsare na addini da ci gaba, zai iya tasiri wajen ƙwace, wato lalata tasirin Faransa a cikin ƙasashen da suke maƙwabtaka da ita daga cikin ƙasashen Afirka. Kamar da aka zargi kuma Egypt, ita ma Egypt tana da nata Wato zargin ana zarginta da ƙoƙarin faɗaɗa iko a yankin ƙasashen da ke makwabtaka da Albaharul Ahmar, kamar da ita ma su Faransa tana da wata sha'awa game da waɗannan yankuna. Ana ganin ita ma tana haddasa fitina ta hanyar mara gwamnati baya domin biyan bukatunta na siyasa. Amma ƙasa mafi girma, mafi bayyana da aka fi ɗorawa zargi a fili ita ce Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa. Duk da yake ana iya kallon abin da yake faruwa cewa tana taimakon 'yan tawaye, kamar aiki take wa wasu ƙasashe waɗanda suke ƙoƙarin kawo ƙarshen gwamnatin Sudan. Kamar da tun a baya muka faɗa, an zarge ta da ba su makamai, kuɗaɗe, wayewa, musayar fasaha da ƙoƙarin wato horar da mayakansu. An zarge ta akan wannan, kamar yadda aka zargi ƙasar Rasha da Wagner, tana amfani da Wagner wajen marawa 'yan tawaye baya. Haka zalika ƙasashen da wato ake zargi da wato su kuma sun koma sun laɓe a bayan gwamnati suna ƙoƙarin iza ta su ziga ta, akwai Egypt kamar da muka faɗa, sai Saudi Arabia. Ana zargin ma har kuɗaɗe takan ba wa gwamnati don ta ci gaba da yaƙi da 'yan tawaye da sunan wato sasanci ko kawo ƙarshen ta'addanci a cikin ƙasar. Haka zalika ana zargin wannan kudanci na Sudan, ana zargin kudancin Sudan su kansu ana zargin su da hannu a cikin wannan fitina. Sai dai yana da kyau kada a manta cewa arewaci da kudanci da muke magana ba a cikin ƙasa ɗaya ba ne. Ina nufin tun a shekara ta 2011 mun san an raba Sudan gida biyu. Akwai Sudan ta Kudu, akwai ta Arewa, wanda Sudan ta Kudu galibi ba musulmai ba ne, kiristoci ne da wasu addinai daban a can. Wanda wannan kudanci suna da nasu birnin tarayya da ake cewa Juba, ƙasa ce kamar mai cin gashin kanta. Arewaci kuma shine yake da birnin Khartoum, nan ne yankin musulmai suka fi yawa kamar da kake gani. To kamar Najeriya ce a raba ta kudu da arewa, sai a ce ɓangaren na arewa sai a ce Abuja, ɓangaren kudu sai a ce Lagos, sai zamanto kuma dukansu sun zama ƙasashe masu cin gashin kansu. Misali kamar in ka so ka iya kwatanta Koriya ta Arewa da Koriya ta Kudu, to makamancin haka ne. Abin da nake so mu gane, an raba Sudan tun a baya. To idan muka ce kudanci muna nufin wato Sudan ta Kudu, da muka ce arewaci muna nufin Sudan ta Arewa. To ba kyautuwa mu bambanta waccan Sudan ta Kudu, wannan Sudan ta Arewa. A Sudan ta Arewa ana iya raba ta zuwa arewaci da kudanci a kan kanta a matsayin ƙasa. To da haka yanzu ana zargin Sudan ta Kudu da hannu a cikin haddasa wannan fitina. Ma'ana ita ma ana zarginta da rura wutar fitina tare da wato koma bayan gwamnati ta ziga ta, har ana zargin ma tana bata makamai. To Allah muku rahama, duka waɗannan ƙasashe da ake zargi ba ambaci Amurka ba. Saboda Amurka ba ta fito kai tsaye ta yi abin da za a iya alakanta ta da abin ba. Ta ma kai wani kewayen ana iya kallon abin ba fitina gaba ɗaya daga can take, ana iya kallon haka. Daga cikin abin da aka zargi Amurka da yi wanda ba na kai tsaye ba ne shine Amurka an zarge ta da ƙin ɗaukar matakan hana shigar da makamai a cikin Sudan, a cikin Sudan ta Arewa, wanda Amurka tana da ikon hakan, tana da wannan damar, amma ba ta ba da irin wannan kariyar ba, ta yi sakaci abubuwa suke shiga cikin ƙasar. Wannan zargi ne. Abu na biyu, abin da ya shafi kayayyakin agaji, an zargi Amurka da yin sakaci wajen shigar da kayayyakin agaji cikin Sudan, musamman ga waɗanda abin ya shafa, wanda ake ganin hakan wani ƙoƙari ne na ƙara wato salwantar da barin rayuka da yawa su salwanta tare da barin ƙasar a cikin mawuyacin hali. Kamar da ake zargin Amurka da wato yin amfani da salo na takunkumi wajen wato kassara ita wannan ƙasa bayan wato kulluwar wannan fitina. Kuma duk da hakan ana kallon cewa Amurka ɗin tana tare da gwamnati, amma kuma ta ƙarƙashin ƙasa ana zargin ta da tana tare da 'yan tawaye. Duka dai abu ne da ba ka da tabbas za ka iya fitowa ka ce ga haƙiƙanin abin da yake. Haka zalika Majalisar Ɗinkin Duniya ita ma an zarge ta, ba zargi na kai tsaye ba, an zarge ta da yin rara gefe da yin riƙon sakainar kashi ga wannan yaƙi da ake a Sudan. Na ɗaya, an zargi Majalisar Ɗinkin Duniya da tana da sha'awa a cikin wannan yaƙi ta hanyar yin ko in kula tare da rashin nuna damuwarta game da abin da yake faruwa. Ba a ji Majalisar Ɗinkin Duniya tana ɗaukar matakan da suka dace domin daƙile yaƙin. Sai dai lokaci bayan lokaci ta fito ta ce a kai zuciya nesa, a ɗan yi haƙuri. Wani lokacin ta ce ya kamata a sulhunta ta hanyar a warware abin ta hanyar diflomasiya, a warware abin ta hanyar tattaunawa. Duka abin da take iya yi kenan. Sai wani lokaci in an yi kisan kiyashi, in wani abu ya faru, sai a ce an yi Allah wadai. Iya abin da Majalisar Ɗinkin Duniya take yi kenan. Ba a ga ta ɗauki wasu matakai, misali gayyatar ɓangarorin guda biyu a domin dakatar da su ta hanyar amfani da ƙarfin iko ba. Haka zalika ta fuskar agaji, ana kallon agajin da Majalisar Ɗinkin Duniya take samarwa a cikin Sudan bai wani taka kara karya ba. Ba ta wani kiyaye fararen hula daga kisan kiyashi da 'yan tawaye da sauran sojojin gwamnati wani lokacin suke yi yake ritsawa da su.
Ba da ɗaukar matakan da suka dace, duk da yake ta samar da wata ƙungiya mai suna United Mission in Sudan, wato UNITAMS, United Missions in Sudan, UNITAMS, ƙungiya ce ta tallafi da agaji ga wato al'ummar Sudan bayan fara wannan yaƙin da Majalisar Ɗinkin Duniya ta samar. To amma ita kanta wannan ƙungiya ana da zargi mai ƙarfi a kanta cewa ba aikin da ta je take yi ba, ba shi ba ne abin da ta je yi cikin ƙasar, ba shi take ba. Kaga kenan Majalisar Ɗinkin Duniya ita ma ta shiga cikin wato ƙarƙashin zargi. Shi yasa ma zargin da gwamnati take yi akwai zagon ƙasa da ita wannan ƙungiya ta UNITAMS, majalisar ƙungiya ce, hukuma ce ta Majalisar Ɗinkin Duniya, tana ma zargin ta ƙarƙashin ƙasa tana da alaƙa da 'yan tawaye, tana isa musu da tallafi ta ƙarƙashin ƙasa. Hakan ce ta sa gwamnatin ƙasar a shekara ta 2023 da ta gabata, shekara 2 kenan da ta gabata, ƙasar ta wato gwamnatin Sudan ta kori ita wannan hukuma ta MDD. To saboda haka kaga a Majalisar Ɗinkin Duniya ita ma tana ƙarƙashin ƙasashen da ake zargi. To yan uwa masu kallo, Allah muku rahama, duka dai waɗannan abubuwa da suke faruwa a cikin Sudan akwai darasi mai girma ga ƙasashe irin su Najeriya. Idan Sudan tana cikin ƙasashen da suke da wato ilimi ta kowace fuska, Allah ya ba su ilimi, suna da ci gaba, kuma ana damawa da su a siyasar duniya. Kusan in ce a ƙasashen Afirka Sudan tana cikin gaba-gaba, kuma cibiya ce ta wayewar addinin Musulunci, wacce saboda tasirin wayewar addinin Musulunci ta zama kamar wata ƙasa ta Larabawa, musamman tana ƙunshe da ƙabilu na Larabawa da yawa a cikin ƙasar, da ma wasu ƙabilun irin su Hausa da sauransu daga cikin ƙasashen da suke da tasirin addinin Musulunci. To rusa Sudan wannan saƙo ne ga Najeriya, ita ma abin da ya faru da waccan yana tafa kanta. Saƙo ne ga Nijar, saƙo ne ga sauran ƙasashen musulmai irin su Ghana da sauransu. Me yasa na ce saƙo ne zuwa gare su? Ma'ana idan suka yi sakacin da waɗancan suka yi. Idan muka duba, Turawan Yamma ba su yi nasarar rusa Sudan ba sai ta hanyar amfani da 'yan tawaye. Sai ta hanyar amfani da 'yan tawaye. Ziga musamman Amurka da Faransa suna ziga gwamnatin Sudan wajen kawo tsare-tsaren da ba sa fararen hula daɗi. Tashin kayayyakin masarufi, ƙarin kayayyaki, kamar da aka ziga Najeriya ta cire tallafin man fetur, aka dinga ziga Sudan ta riƙa yin abin da bai wa 'yan talakawa daɗi ba. Hakan ya sa tare kuma da ziga ta da ta ci gaba da dictatorship, mulkin kama karya, mulkin gaba gaɗi, mulkin da ba za a ba talaka dama ba, wanda yarjejeniyar da aka cimma domin yin zaɓe ba su cika ta ba, wanda hakan shi haifar da 'yan tawaye, kuma ake ƙarfafa 'yan tawayen, abubuwa ke faruwa a ƙasar ka Najeriya. Zuwa yanzu ƙungiyoyin tawaye nawa aka ƙirƙira? Wayannan Fulanin daji da suke addabar ka, za ka ga cewa lissafi ya nuna cewa kamar ana ta ƙoƙarin mai da su 'yan tawaye ne, ko da a ce suna sata suna wani abu, amma lissafin game ɗin ana ta ƙoƙarin a murɗe su su koma kamar wato sunan 'yan tawaye, domin daga sunan ɗaukar fansa abin zai riƙa sai ya zama yaƙin ƙwatar 'yancin yanki. To daga nan gurin kaga sai ya zamanto abubuwa suna ta faruwa. Da haka ana kallon Najeriya ita ma akwai shirin haɗa yaƙin ƙabilanci, akwai ƙoƙarin samar da 'yan tawaye, kamar da 'yan Biyafara sun jima suna tawaye amma ba su yi nasara ba. Akwai shirye-shirye da yawa banda rikicin addini da aka yi ta ƙoƙarin haddasa na BH da sauransu, bayan an haddasa Mai Tatsine a baya, an yi kaza, an yi kaza. Da aka sakan yi lissafi a cikin kowace ƙasa menene zai fi tasiri. Abin da sa aka fi bawa ƙabilanci tasiri a ƙarfi a yankin Najeriya, saboda an jarraba duk waɗancan hanyoyin ba a ga an yi nasara ba. Ta fuskar ƙabilanci ne za a iya nasara, shi ma kuma ba zai kullu ba sai ta hanyar wato marawa wasu 'yan tsiraru a cikin ƙabilu baya su riƙa yin abin da ba shi kenan ba, da sunan ko an zalunce su ko wani abu makamancin haka, wanda ƙarshe zai sa abubuwa su yi ƙamari, fitintunu su yawa, ƙabilu biyu su afka juna tsakanin Hausawa da Fulani. Da haka Najeriya ta shiga taitayinta, 'yan Najeriya su shiga taitayinsu wajen ɗaukar shawarwarin malamansu wajen kiyaye abin da yi wa gwamnati tawaye ne. Lokacin da aka yi zanga-zangar EndSARS, abin da aka so ya faru kenan. Bayan aka zo aka yi zanga-zangar wato End Bad Governance da wato ko a ce wato End Bad Hardship, wato ƙoƙarin kawo wato me ake ko hardship government, wato ƙoƙarin kawo ƙarshen gwamnati mai tsanani ko gwamnati wacce take gurɓataccen mulki ga talakawa. Za mu ga a zahiri an yi wannan zanga-zanga don an cire tallafin man fetur, kuma damuwa ce ga 'yan Najeriya aka saka su, kuma tursasa gwamnati ta dawo da tallafin man fetur ɗin abu ne mai kyau. To amma shin gwamnatin ta rasa wani tallafi, ta rasa wani goyon baya daga ƙasashen waje wanda zai sa 'yan tawaye, 'yan zanga-zanga su galaba a kanta? Mu sani cewa duk ƙasar da aka yi zanga-zanga, 'yan zanga-zanga suka yi nasarar juyin mulki, suka yi nasarar kifar da gwamnati, akwai hannun manyan ƙasashe a ciki, akwai goyon bayan ƙasashen Turai a ciki. Amma duk ƙasar da ba goyon bayan su, sukan ba wa shugabannin dama. Shi yasa zaka ga akan kashe 'yan zanga-zanga a wata ƙasa, ai abin da aka ga dama, amma ƙarshen al'amari sai ka ji ba wani abu, ba wani zargi da ya fito Kan gwamnati sai wasu 'yan ƙananan ƙungiyoyin su Amnesty da za su fito su ce an ci zarafin fararen hula. To shi yasa a ƙasar ka za ga an kama, an ɗaure, a tsayin jami'an tsaro sun yi harbi, amma wani mataki kan ƙasashen Turai sun ɗauka? Amma inda su suke da sha'awa akan juyin mulkin, ɗan ƙanƙanin abu za a yi, za su ƙara zuga 'yan zanga-zanga, su ƙara ƙarfafa su, sai an kifar da gwamnati. Da haka yanzu babu lissafi ga ƙasashen Turai na karya gwamnati. A'a, lissafin shine wato tun a baya lissafin su shine ƙoƙarin wato fara renon tunanin hakan, har a zo kan gabar da in wani shugaba bai musu biyayya ba ko suka an zo lokacin da za su haddasa yaƙi ta wannan hanyar, sai kuma su buɗe hanya. A iyalin muna buƙatar addu'a da taka tsantsan. To a ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu baraka ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.